والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 8 ga watan 4 shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu. Yau ma bayan Allah sun kawo gudunmuwar marayu. Akwai Suleiman Ahmad ya aiko marayu da gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa dukiyarsa da rayuwarsa albarka. Muhammad Awal ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 15,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi wa rayuwarsa albarka, ka tsare shi daga dukkan abun gudu. Akwai Salihu Abdulsalam ya aikowa marayu da gudunmuwa ta naira 10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka kare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Akwai Balarabe Kasim ya aikowa marayu gudunmuwa ta naira 10,000. Sannan ya ce mahaifiyarsa ta rasu ranar 1 ga watan Ramadan, a sanya ta a cikin addu'a. Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan mahaifiya tashi Allah ka gafarta mata, Allah ka lulluɓe ta da rahama, Allah ka sa tana cikin waɗanda ake sa wa turare daga aljanna a cikin kabarinsu, kyawawan ayyukansu suna ɗebe musu kewa. Akwai Mas'ud Kabir ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Allah ka saka wa Mas'ud Kabir da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Akwai Zainab Abdullahi Mahadi ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya mata albarka, ya yi wa zuri'a ta albarka. Akwai Umar Sani Muhammad ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 7,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka. Akwai Lawal Abubakar Bilbis ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ka yi wa dukiyarsa albarka, ka saka masa da alkhairi. Suleiman Sadiq ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 15,000. Ya Allah, muna roƙonka ka rufa masa asiri duniya da lahira, ka sa da mu da shi muna cikin masu makwabtaka da manzon Allah ranar tashin alkiyama. Akwai Adama Abba ta aiko marayu gudunmuwa ta naira 5,000. Adama Abba, Allah ka mata albarka. In tana da miji, Allah ka masa albarka. In tana da kishi, Allah ka mata albarka.
Kishiya mai zuwa gidan boka, kar ka bari ta shiga gidanta. Akwai Abdullahi Magaji Yusuf ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka. Ibrahim Rabi'u Yazid ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka. Sannan akwai Ibrahim Sani Sama'ila ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka wa dukiyarsa da zuri'arsa albarka. Fatima Mustapha Umara ta aiko marayu gudunmuwa ta ₦10,000. Fatima, Allah ka saka mata da alkhairi. Idan tana da miji, ka zo da ta lafiya da mijin nata. Ya Allah, kar ka bar muguwar kishiya ta shigo gidanta. Akwai Muhammad Umar Ibn Farhan. Ibn Farhan ya aiko marayu gudunmuwar ₦5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka masa albarka. Bala Umar ya aiko marayu gudunmuwar ₦10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Akwai Ummi Musa. Ummi Musa ta aiko marayu gudunmuwa ta ₦5,000. Allah ka yi Ummi Musa albarka. Idan tana da miji, ka masa albarka. In babu, ka bata miji na ƙwarai wanda zai rinka bada kuɗin data da kuɗin anko. Akwai Khadija Abubakar Ajitek. Ajitek ya aiko wa marayu gudunmuwa ta ₦10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Muhammad, akwai Sani Khalid. Sani Khalid ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦10,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka. Akwai Muhammad Abuba. Muhammad Abuba ya aiko marayu gudunmuwa ta tsabar kuɗi ₦100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baka kaddara. Wani bawan Allah bai faɗi sunansa ba, amma Allah ya san shi, ya aiko marayu gudunmuwa ta ₦15,000. Ya Allah, wannan bawa naka ka san shi, Allah ka masa albarka, ka yi dukiyarsa albarka. Akwai Muhammad Sani ya aiko marayu gudunmuwar ₦5,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka. Akwai Nafisa Muhammad, Malama Nafisa ta aiko marayu gudunmuwa ta naira dubu alkhairi.
Security musamman cikin masallaci is very poor. Kuma in ka duba jiya kuna fita da ƙyar fa fita malam. A zobe za ku yi ai. Idan kuka yi zobe ba mai iya shigowa balle ya gaishe shi. Balle har ya miƙa hannu da kun yi ring. Kun wuce kun sa shi tsakiya kun yi ring. Kowa ya sai dai ya kalle shi. Ka gane? Ya in kun yi zoben ba wanda zai matso. Ka gane? Kuma an tashi nan ɗin sai ga an ciko an matso. Eh. Eh, to sai ka matsa dai. Baƙo ne a masallaci?
Allah ya bada ikon taimakawa. Ana gaba ina muka fara.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Allahu akbar. Irin wannan ayoyi suna sanya wa musulmi zuciya. Irin haka yake tashi. Sai ka karanta wannan ayoyi, sai ka ji wani farin ciki ya yi mamaye. Sai ka ji wani daɗi ya mamaye. Sai ka ji ka ƙara san Allah.
Yau muryanka ma ya fi na malam shi.
A yanda na fahimci abin nan ɗin masu gidajen rediyon da za su riƙa sa kayayyakin a tsakanin Ba za a riƙa samun matsalar ba.
Ba matsala.
A yi musu bayani daga gobe.
Yau na makara ne. Yau na makara zuwa ne.
To amma Allah ya sai har yanzu chance akwai saura ba a wata ba. Har yanzu akwai dama. Dama ne ta tuba. Sai Allah ya ce wa ladina amilu sayyi'ati, wanda suke mugayen ayyuka ko da shirka. Domin wanda ake magana a kan su ko kan mai kisa shi ne wanda suna amilu sayyi'ati, waɗanda suka aikata munanan ayyuka.
Ka san kunnen can bai ji.
Ta yi boka,
Eh, me ya faru?
an yi tsari, an sha an sha taya, an ɗaura gada da bayan kwanuwa da kauda baba da kaskai da zancen
Lambar Samo lambar baban yarinyar.
da wani irin kayi wani kasuwa da biyan da tsaye ana karawa da shirin masu harkar da ya yi a yanzu. Wallahi akwai wanda ya tuba ya da bukaci. Kun san me yasa ya tuba? Wani abu ya gani shi kan samu mai. Wani ɗan siyasa ya tsaya takarar sanata a jihar ba zan faɗi ba. Wanda ke gaya magana ya san mutum kuma shi ne shugaban izala na jiha. A jihar sai ya zo wani boka a masa aiki da zama sanata. Bokan yana son kore shi, kana sa ba aiki da zama sanata ba ta ba sai kana da kai. Ya kuma matsala ya kuma aiki. Sai ta za a yi wani aiki. Akwai wani sinadari da sai ya kawo shi sana'a. Da ya yi su da kawo. Ya ce ka je ka kawo wani da aka yi zama da wata. Wani da aka yi zama da ƙoshi. Ko kai ce na ga masa haka kan da maniya har a wani abu ya kawo. Ya ce wani da aka yi zama da ba ta ga ke ba ba ta. Ko kai ce ana mata da mutum sai ga shi ya dawo. Ya kawo shari'a cikin kwalba. Ya ce to aka yi kamar da wata kuma da ya ga abin da aka ce kawo. Ko kan ka ce ne da ake ce wani ne ya ce kawo. Ya ce kasan mani ne suka kawo shi wani ba mani ne aka yi zama da mahaifiyarta, to shi ne kawo. Ko ka sai ne. Ya ce sai aka kawo. In ka aka kawo kawo shi aka kai da ya yi kuma da Allah ya yi da ke kan ka duk abin da sai da shi za ka ci abinci dole da aiki. Ya ce wasu yan isin da kiran zai samu wani da aka da ita. Sai ya samu sauran isin da ya ce sai wasu kuɗi. Ya ce su je su muku shago da tsayar da su wata da su ga wasu tare. Ya biya kuɗi aka yi masa tare. Sai ya kawo boka da wani a haɗa masa lafiya da ya zama. Boka ya kuma ya ce kai kuma ka biya kuɗi aka yi iska suka koma a yi. Ya ce ya ce da masarauta ya ce ya ce Allah ya tsine maka albarka. Ya ce boka. Ya ce Allah ya tsine maka albarka. Ya ce duk wanda ya cikin musiba da bala'i da wuri. Ya ce kai kai da wani ba da kuma da ashe da ta ma ba ko kullum Allah ya yi. Ya ce haka bayan ka mutu sai ma shi mutum da ke cikin ya da yau da hukuncin na kuma na da aka ba da wanda. Bokan da ne. To yanzu wanda zai sa a yi wasa fyaɗe zai yi zuwa. Yaushe ke tsammanin ya kuke da wani yaushe ke tsammanin ya kuke wai haka wai ya ji tausayin talaka. Ta ina? Bai ji tausayin uwar shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa wasu 'yan siyasa kan kalle su, kai ba sai an ce maka ba su da imani. Duk wani ɓarna da misali da za su a duniya su samu kuɗi za su. Duk wani da ƙasar za a haɗawa, wace irin bala'i zai kawo wa ƙasa, duk musiba da bala'i zai kawo wa ƙasa ba a wasu. Su ne su samu ne, su samu power. Ya Allah, irin wa'annan duk damar da suka yi a Najeriya Allah ya kare su. Allah ko matsayin suna kan da sama. Akwai mutanen kirki a sarki, akwai a majalisa, akwai a gwamnati. Har imani da ba ya zama wani gwamnati mai imani da ko wani sanata ko wani majalisa. Amma kuma shi ne mugayen sun fi yawa. Suna suka fi yawa, mugayen sun fi yawa. Allah ka taimaki na ba mu kan mugayen. Allah ka taimaki na ba su samu nasara a kan mugayen da suka sai wannan abu. Amma abu da duk ba ya iya yi wani sauka cikin al'umma ba zai yi wani da ya shi. Da kuma wasu wani abu in ba a riga kun ba akwai sana. Sai dai su kowar wani da ya kuma ya ana kuma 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 Allah ba shi da kuma. Kuma da abu ne har yau Allah shi ne ke karɓa. Domin kuka mutum ba ta bai wa ƙara in ba. Wasu ruhun tauhidi annabi ala والدية أن لا يعود إلى الذنب فيما بقي عليه من العذر، وأن يترك المعصية في ساعتها إن كان متلبسا. Allah ya ce والذين عملوا السيئات waɗanda suka aikata mugayen laifuka sun mataru min ba'diha, sannan bayan sai suka aikata sai suka tuba. Idan dai akwai shirka a ciki, Allah ya ce wa aqamu ko suka sake da imani. Domin idan kai laifin kai ka mutu, idan ka tuba sai ka ji da imani. Alama ce ta shirka ne, shi yasa aka kira da cewa ne wa amanu, sannan suka yi imani. Allah ya ce inna rabbaka min ba'di hada ghafurur rahim. Lalle Ubangiji ka bayan irin wannan tubar mai gafara ne mai jinkai. Kenan Allah mai gafara ne mai jinkai. Ya tabbata a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga da wannan. Manzo Allah ya ce da a ce bayan sa da halin da ba mu yi to Allah zai shirya su ya kawo da za su yi su bai da saboda sunan sa na yanzu da shi da wata shi Allah shi ne al-ghafur bai zai bai gama idan ba yi laifi ba akwai buƙatar gafara. Kenan a cikin bayi dole a samu masu laifi masu kurakurai. Amma da adam kai laifi ka san laifi ne da ka tuba ka kuma ne ka ci gaba da sabon Allah, to a lokacin da za ka fara da a hadisi ne sa Allah ya ce wa kai adam da za ka yi zunubai zunuban da aka buɗe sama aka riƙa ruwa ko zunubi zunubin da suka yi da kai
Sound ɗinka ya samu matsala. An kikkira ni yanzu kuma na tambayi Ahmad S. Ahmad kuma nan.
sannan ba ka haɗa da kowa ba, Allah ya ce zan gafarta muku komai
Me yake ne?
Yana ƙasa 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 ƙasa.
To ka cire abin ka sake yi.
ba ka
Shi ne.
A garin Isra'ila an samu wanda ya ce mutum 99 shi ne 99. Sai kuma na shi ruwa sai shi aka shi da malami da aka yi sa sai ka gano da kan zuwa masallaci sai ka. Da mallam na kashe mutum 99, ni dan ta'adda ne, amma na shiga damuwa, ina so in tuba. Ina tuba Allah zai gafarta mu? Wannan mai ƙoƙarin bauta ya ce mutum nawa? Ya ce 99. Ya ce da rashin hankali ka kashe mutum 99 sannan Allah ya yafe maka? To su waɗanda ka kashe ya za a yi da su?
In za ka shirya tafiya wuta, kai ka shirya tafiya wuta. 99 kai magana neman aljanna dan gane ɗare ni wayo. Wannan mutum ya ce a to tun da ba za a gafarta ba, mai amfanin tubar? Bari in ci gaba da aiki. Daga takobi da ya sai ya sare wannan mutumin mai ƙoƙarin bauta. Yanzu ya cika nawa? Bahaushe ce ƙaramin sani ƙuƙumi ne, to wani lokaci yakan zama ajali. Yanzu shi wannan ƙaramin sani mai zame masa? Shi ƙaramin sani ajali ya zame masa, ba ma ƙuƙumi ya zame masa ba. Can kuma sai sake tunani da ya kamata ya tuba, ya sake nema a haɗa shi da malami. To yanzu an yi sa a haɗa shi da malami. Ya ce ala gafarta malam, mutum 100 na kashi, ina so in tuba, idan tuba Allah zai gafarta mu? Malam ya ce Allahu akbar, Allahu akbar. Ka san girman rahamar Allah kuwa? Ka san faɗin rahamar Allah? Idan aka ɗauko rahamar Allah aka kwatanta da wannan zunubi naka, wannan zunubin naka ba komai ba ne an kwatanta shi da rahamar Allah. Maza ka tuba, Allah zai gafarta maka, zai karɓe ka. Allahu akbar. Kun san wani abu? Mutumin ya tuba kuma ya shiga aljanna. Ya shiga? Ya shiga aljanna.
يا عبادي
Qul ya ibadiyal ladina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله.
Na'am.
إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim, ya ku bayina da kuka yi kanku ka sassaba, in ji Allah, kuka yi banna, yanzu kun sha tafi ƙarfin ciki ku, kun tsokano fushin Ubangiji. Allah ce tunda akwai sauran rayuwa, har yanzu akwai hope. La taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke ƙauna daga rahamar Allah. Inna Allah, lalle Allah, ya gafiru zunuba jami'a, yana gafarta dukkan zunubai. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Idan bawa yana saba wa Allah sai ya zo ya tuba, to ranar Allah yana murna da shi, yana farin ciki da shi fiye da mutumin da kidnappers suka sace ya dawo. Idan kidnappers suka ɗauke mutum, eh? Allah ya taimake shi ya kubuto ya dawo, wani irin farin ciki iyalansa za su yi? Ana rama kai kaga farin ciki da ka dawo. Wallahi ana rama yana magana ne, ce shi bai ma san haka duniya take ƙaunarsa ba sai da ya dawo. Ya ce bai san Allah ya sa ƙaunarsa a zukatan bayin Allah ba sai da aka kidnapping ɗin shi, sai lokacin ya gane ƙaunar. To idan mutum yana saba wa Allah sai ya tuba, to murnar da Allah yake yi da shi ran da ya tuba ya fi murnar da iyalanka za su yi idan aka sace ka, aka shiga dajin ɗan Musa da kai ko dajin Kwantagora, Allah ya taimaka ka ƙuto ka dawo. Murnar da su makatiti suka yi to bata kai murnar da Allah yake yi da bawa a wannan lokaci ba. Allahu akbar. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo siffanta mana murnar da Allah yake yi da bawa in bawa yana saba masa ya dawo ya tuba. Kamar mutum ne yana tafiya kan raƙumi a sahara, guzurin abincinsa yana kan raƙumin. Raƙumi sai da ya bari aka je tsakiyar sahara, ya yi tutsu da shi, ya jefo shi da ƙasa, ya shafa da gudu, ya bi raƙumi, raƙumi ya fi shi gudu a cikin yashi, raƙumi ya ɓace. Ya dawo gaba, gaba yashi baya yashi, tsakiyar daji, sai iska sai rana. Ƙarshe ya samu wata 'yan bishiye bishiye mai ɗan ganye ganye kaɗan, ya kwanta yana jiran ta ina mala'ika mutuwa zai bullo, don ya san kawai mutuwa zai. Sai bacci ya kwashe shi. Can sai ya farka. Farka wanda zai yi, sai ya ga raƙumin sannan ya dawo da abincinsa da komai, ya dawo ya gurfana kusa da shi. Farka wanda zai yi, sai ga raƙuminsa.
Wannan mutumi da wani murna ta kama shi, ya zabura ya daka tsalle, ya kama igiyar raƙumin, sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Aqda min shiddatil farah. Da ya zabura ya samu kama igiyar raƙumin, don tsaban murna da yi wa Allah godiya, sai ya ce ya Allah kai ne bawana, ni ne Ubangijinka. Ya yi kwaɓa ko bai kwaɓa ba? Amma me jawo murna? Me yake so ya ce? Yana so da ce ya Allah na yadda kai ne Ubangiji na, ni ne bawanka. Amma saboda tsaban murna ya yi kasassaɓa. To murnar da ta sa har mutumin nan ya irin wannan kwaɓa ba ta kai murnar da Allah yake yi da bawa. Da kana zina ka tuba, da kana sata kuɗin talakawa ofis ka tuba, da kana shan giya ka tuba, da kana zaluntar matarka ka tuba, da ka yanke zumunta ka tuba, da kana zuwa gidan boka ka tuba, da da kai ake haɗuwa kulla wasu sharri ka tuba. Murnar da Allah yake yi da kai ta fi murnar da wannan bawan Allah yake yi a daidai lokacin da raƙuminsa ya dawo. Shi yasa Allah ya ce wallazina amilu sayyi'at thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha lagafurur rahim. Allahumma ghafir lana warhamna. Allah ka gafarta mana ka ji kanmu. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Allah ya ce walamma sakata a Musa al-ghadabu, yayin da Annabi Musa ya huce, shine sakata a Musa al-ghadab. Wannan shine malaman larabci ke cewa isti'ara a wajen malaman balaga. Wato in zaka fassara abun, walamma sakata an Musa al-ghadabu, yayin da fushi yayi shiru ga barin Annabi Musa. Fushi mutum ne da yake magana har ya shiru? Ba mutum ne da yake magana balle mai ba, balle ya shiru. Amma sai aka mai da fushin karan kansa kamar wani mutum ne wanda ya bori ya bori yanzu ya dawo ya natsu. Amma me ake nufi? Abin da ake nufi, Annabi Musa ya yi mai, Annabi Musa ya huce. Da Annabi Musa ya huce ya dawo cikin natsuwarsa, a kazal alwa, lokacin sai gane ashe ya watsar da allunan attaura da ya karbo. Yanzu kuma sai gashi ya duka yana ɗaukan wa'annan alluna na me? Na attaura. Wannan zai gwada maka ba da gangan ya zubar da allunan attauran ba, fushi ne ya jefa shi cikin haka. Sai Allah ya ce wa fi nuskatiha, a cikin kofi na wannan alluna na attaura da aka bashi, hudan akwai shari'a, wa rahmatan sannan akwai rahama, lillazina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke jin tsoron Allah suke koma zuwa ga ubangijinsu. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي.
Allahu akbar.
أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Wato ba za ka san darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai ka kalli yadda sahabban sauran annabawa suke, sai ka kalli sahabban Annabi Musa ya suke. Lokacin da za ka ƙara gane ƙimar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sai da ya kalli zakatan mutanen duniya gaba ɗaya, duk duniya Allah sai da ya kalli zukatansu, sai Allah ya ga zuciyar da tafi kowace tsarki ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya zaɓe shi ya bashi annabtaka.
Bayan Allah ya bashi annabtaka, sai kuma Allah ya kalli zukatan mutanen duniya gaba ɗaya cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne zukatansu suka fi na kowa tsarki? Sai Allah ya ga bayan zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zukatan da suka fi kowanne tsarki shine zukatan su Abubakar, su Umar, su Usman, su Aliyu, su Sa'ad ibn Abi Waqqas, su Abdurrahman ibn Auf, su Talha ibn Ubaidillah, su Sa'ad ibn Ubada, su Aisha radiyallahu anha, As-Siddiqa bintu Siddiq, su Hafsa bintu Umar, su Maimuna, su Juwairiya, su Zainab bintu Jahash, su Zainab bintu Khuzaima. Allah sai ya ga zukatan waɗannan ya fi kowanne tsarki bayan zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya tsitsinto su, ya tsitsinto su, sai ya haɗa su suka zama su ne sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wai accidentally aka ɗauko su ba, Allah ne ya zaɓo su dan su zama abokan wannan annabi, dan zuciyarsa ta fi ta kowa tsarki. Allah yana so su zama abokansa, Allah yana so su zama surukansa. In zai yi aure, ƴaƴansu zai aura, in ƴaƴansa sun isa aure su zai aurarwa. Allah yana so a masallaci su zama su ne mamunsa, in ya kai fatiha su za su ce amin. Allah yana so a majalisi su zama su ne ɗalibansa. Allah yana so a fagen daga su zama su ne sojojinsa, shine kwamanda. Wai sai ka zo ka ce wai duk waɗannan mutanen banza ne, wai amma annabi shi mutumin kirki ne. Ƙarya kake matsiyaci, annabi kake so ka zaga. Wa kake so ka zaga? Annabi kake so ka zaga. Ah, yanzu na ce ala rama inda kake burge ni kai mutumin kirki ne, inda aka samu matsala duk abokanka yan ƙwaya ne da yan iska, matanka ka rasa wanda zaka auro sai karuwai, sirikanka duka yan giya ne, amma dai kai ba matsala, lahiya lahiya, kai mutumin kirki. Dala akwai faskare a kusa, ala rama ya kamata ya karya mun kafar gaba ko bai kamata ba? Wannan rena hankali ne. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarini yaqtadi. Idza kunta fi qaumin fasahib khiyarahum wala tashab al arda fatarda ma'a radi. Karka tambayi halin mutum, a gwada maka abokansa kawai. Yadda kaga abokansa haka yake. Haka ne ko ba haka ba ne? Show me your friends, I will tell you who you are. Nuna mun abokanka, zan gaya maka kai waye. To duk abokan annabi mutanen banza ne. Sannan jami'a annabi ya buɗe, sahabbai sama da 100,000 suka karatu a ciki. Wai amma da aka zo jarabawa duk sun faɗi sai guda biyar. Da Allah ba jami'a mai mutum sama da 100,000 ba, a buɗe makaranta mai mutum 1,000, a kawo ka kai ne malamin su, kai shekara 23 kana karantar da su. A mutum 1,000 nan da aka zo aka yi jarabawa aka samu duk sun faɗi, mutum biyar kaɗai suka ci. Da Allah wannan malamin ya kamata a bar shi ya ci gaba da karantarwa ko ya kamata a kori matsiyaci ya bata wa jama'a lokaci? Tsakanin ku da Allah nake so in tambaye ku. To annabi ya karantar da sahabbai sama da 100,000, shekararsa 23 yana karantar da su, amma yana mutuwa duka suka yi ridda sai mutum uku ko mutum biyar. Da Allah waye fele? Wa suke so su nuna ya feluwa? Ba ɗaliban ba, malamin ɗaliban. Ba sahabban suke so su zaga ba, malamin sahabban suke so su zaga. Amma su sa annabi kana zagin shi za a shiga bala'i, sai su zage shi ta bayan gida. Shi yasa duk sanda za su zagi annabi ba za su zage shi kai tsaye ba. Shi ma wannan gaba gadin hotonsa ta yawa ne yasa ya fito gaba gadi ya haɗu da gaba gadi. Amma su ba haka suke ba. Misali, suka ce Sayyidina Umar dan zina ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya subhanallah. Wace ce ta zina ta haife shi? Suka ce wata karuwa ce, suka ba da tarihinta. Ita ta yi zina ta yi me? Ta haife shi. To.
Amma wane ne mata cikin shegen har ta haife shi? Sai suka ce zana biha Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ne ya mata cikin shege ta haife shi. Tambaya na, wane ne Abdul Muttalib? Kakan Annabi Muhammad? Kaka uba ne ko ba uba ba ne? Yau ai sun ga abin da ya faru a yaƙin Hunain. Soja 4,000 suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi bai ji tsoro ba. Sojoji 4,000 haka ya fito tsakiyarsu, suna ina Muhammadu yake? Ya fito tsakiyarsu, ya daga takobi, ya ce: "Ana nabiyu la kazib, anamnu Abdul Muttalib." Ya ce: "Ni ne annabi original, not photostat copy, ni ne Muhammadu dan Abdul Muttalib." To tunda sun ji annabi ya ce shi ne Muhammadu dan Abdul Muttalib, sai suka ce to Abdul Muttalib ɗin nan ya ɗirka wata karo cikin shege ta haifo sa da Umar. To kenan an bi diddigi shi ma annabin. Kun gane inda suka bullo? To yadda suke kenan. Allah ka tsare mu da sharrin wayannan mugayen bayi. To bari ku ji ku gane sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Yanzu ga umarni daga Allah. Allah ya ce wa Annabi Musa, cikin sahabban kan nan ka dubi waɗanda suka fi hankali, dattawa, waɗanda suka fi kowa natsuwa a cikin sahabban naka, ka zaɓo mun guda 70. Ba ina rududu ba, a cikin sahabban ya zaɓo, sai ya darje ya zaɓo guda nawa? Guda 70. Allah kuma ya ansa, Annabi Musa ya ansa kiran Ubangiji, shine waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓo daga cikin mutanensa mutane guda 70 waɗanda zai zo da su miƙati inda yake magana da Allah. Allah ya ce falamma aka zarhumur rajafatu, yayin da tsawa ta kama su, tsawa haɗe da girgizar ƙasa, wayannan mutane guda 70, Annabi Musa hankalinsa ya tashi. Ƙala sai ce rabbi ya Ubangiji, laushi ita ai da ka ga dama a halaktahum min qablu, da ka halakar da su tun muna can kamin mu zo nan, domin a can sansani ka halakar da su ba za a ce ni na kawo su suka mutu ba, amma yanzu na zaɓo su, su ne dattawan, su ne masu dama daman, na taho da su, in ka halakar da su in na koma mai zan iya gaya wa jama'a? Laushi ita a halaktahum min qablu wa iyai, hadda ni din ma da zaka yi hadawa da ni ka halakar da ni. To ga tambaya, me yasa Annabi Musa aka ce ya zaɓo su ya taho da su? Me yasa kuma tsawa ta kama su? Malamai su yi maganganu da yawa masu ƙarfi, magana guda biyu. Magana ta farko shine zai zaɓo su ya taho da su wajen miƙati domin su gabatar da uzurinsu ga Ubangiji, su jaddada tuba ga Ubangiji a madadin sauran na bautar ɗan maraƙi da suka yi. Wannan shi yasa Allah ya ba Annabi Musa dama ya zaɓo su suka taho. Ba za a zo da su duka ba, amma an ba shi umarni ya zaɓo masu hankali, dattawansu, natsatsunsu guda 70. Ba sani ba ko an gane wannan. To me yasa tsawa ta kama su? Abin da ya kawo su su tuba wa Allah, amma bayan sun zo, kamin lokacin da za su ba da uzurin nasu, sai suka fara surutu tsakaninsu: mu fa abin da ba mu gane ba, mu muna ganin Samirin nan dai kawai zalunta sa aka yi, amma Allah nan da ya kawo nashi ai shine Allah gaskiya. An zo da su miƙati su tuba wa Allah, suna jaddada maganganun shirka aure. Wai har yanzu ba su gama gamsuwa Allah da ya tsallakar da su daga teku, ya durmiye da Fir'auna, ya keta musu hanya suka tsallaka a cikin ruwa, ya durmiye da Fir'auna, har yanzu ba su gama gamsuwa da shi ne Allah kaɗai da za a bauta ba. Duk wa'azin da Annabi Musa ya zo ya musu da wanda Annabi Haruna ya musu, wai har yanzu wasu suna da sauran kokonto. An ma zo da su miƙati inda za su miƙa uzuri su tuba wa Allah, wai a nan ma suna ganin cewa fa kamar dai har yanzu dai gunkin nan da aka raba su da shi shine Allah gaskiya. Da Allah sahabban manzo Allah za su yi wannan?
To idan masu hankalin za su yi wannan, sauran fa? Shine fa aka zarhumur rajfatu. Allah ya fushi da su, tsawa ta kama su.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء.
Faqad sa'alu.
فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم.
Na'am.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاء
Adhumul bayyinatu fa afawna an zalik.
ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءهم البينات فعفونا عن ذلك.
Wa ataina.
وآتينا موسى سلطانا.
Su inda nake magana da kai, su ma su ji maganar ka da kunnensu kamin su yi imani da ni. Sai Allah ya ce to ba matsala, amma kar ka kwaso su gaba ɗaya, ka zaɓo masu hankalinsu guda 70 ka taho da su. To shine ya zaɓo waktara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Yanzu Annabi Musa ya zo da su. Yanzu Annabi Musa yana magana da Ubangiji, ya Allah, ga sunan na zo da su waɗanda suke ce suna so in zo da su domin su ji yadda nake magana da kai kamin su gazgata ni. Ya Allah, na zo da su domin su ji maganar ka ya Ubangiji. Yanzu Annabi Musa yana magana da wa? Yana magana da Allah. Bayan Annabi Musa ya yi magana da Ubangiji a gabansu suna ji, sai suka ce kai, wannan siddabaru ne. In gaskiya ne Allah ya fito kiri-kiri mu gan shi ku yi magana, amma ba wai kawai mu ji wata murya ce mana Allah ne ke magana ba. Dala sabon manzo Allah za su yi wannan? Ko nan baka gane cewa Allah ya zaba wa annabi sahabbai ba? Wannan maganar da suka faɗa shi ne Ubangiji ya fushi da su, fa aka zata humur rajafatu, sai wannan tsawa ta kama su. Shi yasa aya da Allah ya karanta mana, Allah ya ce yas'aluka Ahlul kitabi an tunzila alaina kitaban minas sama. Waɗannan Yahudawan sun zo sun same ka, Ahlul kitabi, sun ce in kana so su imani da kai ka sauko musu da littafi daga sama suna kallo. Sai Allah ya ce annabi kai haƙuri, kar ka damu, ba kai suka fara yi wannan rashin kunyar ba, annabin su ma da muka turo musu Annabi Musa sun masa rashin kunya, balle kai. Faqad sa'alu Musa aksara min zalika, sun akbar min zalika, sun tambayi Annabi Musa abin da yafi wannan girma. Yanzu ce maka suka kawai ka sauko littafi daga sama. To shi Annabi Musa faqalu arina Allah jaharatan, cewa suka yi ka gwada mana Allah kiri da muzumu ga Allah. Kuma zababbun nasu guda 70 su ne suke ce a gwada musu Allah su gani kamin su imani. Allah ya ce fa akazarhum sa'iqatu bi zulmihim, nan take tsawa ta kama su inji Allah madaukin sarki, saboda wannan zaluncin da suka yi. Sun yi zalunci a cikin haƙƙin Ubangiji. A ayar da Allah ya karanta mana a suratul Baqara, Allah ya ce wa iz qultum ya Musa, ku tuna sanda kuka ce ya Musa. Allah yana magana da jikokinsu waɗanda suka rayu zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana gaya musu abin da kakanninsu suka yi. Wa iz qultum ya Musa, yayin da kuka ce ya Musa, lan nu'mina laka, har abada ba za mu imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kirikiri da idanunmu. Allah ya ce fa akazarkum sa'iqatu wa antum tanzurun, nan take tsawa ta kama ku, kuna kallo tsawar ta kama ku. To yanzu Annabi Musa ya zabo zababbu guda 70, su ma sun zo sun yi bambarma, ga tsawa ta kama su sun faɗi su bammu. Annabi Musa ya fashe da kuka a wannan lokaci, ga wata sabuwar jarabawa. Yanzu in ya koma kuma mai zai faɗa wa bani Isra'ila? Dama ba su yarda da shi ba, sun ma tuhume shi akan kashe Annabi Haruna. Ka ji wani abu na Yahudawa. Yanzu ya taho da mutum 70 dattawa, ya koma ya ce sun yi wa Allah laifi, Allah ya halakar da su. Bani Isra'ila za su amince? Ba za su amince ba. Shi yasa ya kama addu'a yana rabbi law shi ita ahlaktahum min qablu wa iyya'i. Yace atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna.
Ya Allah, yanzu zaka halakar da mu saboda abin da wawaye cikin mu suka aikata. Wallahi mu ma mu rinka yi wannan addu'a. Allahumma la tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kar ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Idan Allah zai kalli abin da wawayen cikin mu ke aikata a wannan ƙasa, ba mu san bala'in da zai sauka ba, ba mu san irin bala'in da zai sauka ba. Ya Allah, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Allahumma la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Ya Allah, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa, ya Allah. Shi yasa Annabi Musa yake cewa tuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna. Yace in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha. Ya Allah, wannan ba komai ba ne, jarabawa ce daga wajenka ya Allah. Jarabawar kuma kana batar da wanda kaga dama, kana shirye da wanda kaga dama. Anta waliyuna, ya Allah, kai ne waliyu, kai ne majibincin lamuranmu. Faghfir lana warhamna, ya Allah, ka gafarta mana ka ji kanmu. Wa anta khairul gafirin, ya Allah, kai ne mafi alkhairin masu gafara. Kun je yadda Annabi Musa yake kuka yana roƙon Allah saboda Allah ya tausaya masa, wayannan mutane kada ya halakar da su, a sake ta da su. Allah ka gafarta mana. Me Allah ya ce a gaba Allah rama?
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah ya ce, Annabi Musa ya ce waktub lana fi hadhihi dunya hasana. Ya Allah, ka rubuta mana abu mai kyau a cikin rayuwar mu ta duniya. Ma'ana ka kaddara mana abu mai kyau, mu aikata abu mai kyau a cikin rayuwar mu ta duniya, ya Allah. Wa fil akhirah, sannan ka rubuta mana abu mai kyau a lahira, ya Allah, shine ka ba mu aljanna. Sai inna hudna ilai, lalle mu mutuwa zuwa gare ka. Malamai suka ce daga nan aka samu sunan Yahudawa, daga kalmar me? Hudna. To daga nan da ake ce musu Yahudu. Me yasa kira su Yahudawa? Ƴan mun tuba. Saboda ɗabi'ar Yahudawa su tuba yanzu, an jima su koma ruwa, gata su tuba, jibi a faɗa taɓo, citta a tuba, masora a faɗa kwata. Yahudawa ke. Wasu ce a an samu sunansu ne daga sunan kakansu Yahuza. Daga kalmar Yahuza sai aka cire ɗigon ya koma Yahuda, sai suka zama Yahudu. Annabi Musa ya ce inna huduna ilaik, ya Allah, mun tuba zuwa gare ka. To a lokacin ne Allah ya magana, bari ku ji abin da Allah ya faɗa. Ƙala, sai Allah ya ce azabi, azaba ta, inji Allah, usibu bihi man asha, nakan sa ta riski wanda na ga dama ne. Ita azaba ta sai wanda na ga dama take shafa, inji Allah. Allah ya ce wa rahamati, amma rahamata wasi'at kulli shay'in, ta yaroci komai da komai, inji Allah. Kenan da rahamar Allah da azabar Allah, wanne yafi faɗi? Rahamar Allah. Wanne yafi yalwa? Rahamar Allah. In kai ka shiga azabar Allah, ka dakuna abin da yawa. Matsayinka na musulmi mai imani, ka ganka a wuta, kai rashin hankali naka yayi yawa. In dai ba ka dakuna abun, ka dakuna, ka cakuɗa, ba zai gyaru ba. Wallahi Allah ba zai baka cikin jahannama ba, zai kai ka aljanna. Ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay. Shedan da ya ji wannan magana bai taɓa murna kamar ranar ba. Ya ce tunda Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulli shay, ya ce ni ma zan tafi aljanna. Ya ce domin ni ma ina cikin kulli shay'in ne nan, ni ma shay'un ne cikin kulli shay'in. Ranar Iblis ai sai aka fara jubilating, ga bonanza ta samu. To ashe murna za ta koma ciki. Sai Allah ya ce to fasa'aktubuha, amma ita rahaman nan na duk ta yi komai da komai, inda za a bari kowa ma zai iya shiga ya samu, to ba kowa zan bari ya shiga ba. Fasa'aktubuha, zan rubuta ta ne kawai Lillazina yattaquna, ga masu kiyaye dokokin Allah. Iblis yana kiyaye dokokin Allah? Wa yutuna zakata, sannan suke ba da zakka. Iblis yana ba da zakka? Wallazina hum li rabbihim yarhabun, da wallazina hum bi ayatina yu'minun, da kuma waɗanda suke imani da ayoyinmu. Allah ya ce su kadai zan shiga cikin wannan rahama. Duk da ta yarwace kowa, amma ba kowa zai shigo ba, waɗannan su kadai za su shigo. Iblis ya ce an samu matsala. Iblis ya ce an samu akasi. Yanzu dai ya zama na yana nan a matsayinsa na ɗan me? Yana nan a matsayinsa na ɗan wuta. To amma a nan ma sai a ƙara samun wata matsala. Sai Yahudu da Nasara suka ce kai mai ta farin ciki, ga aya na an saukar wa Muhammadu, ai ba dole sai mun zama musulmai ba. Allah ya ce wa rahmati wasa'at kulli shay'in fa sa'aktubu halil ladzina yattaquna. Suka ce muna cikin allazina yattaquna. Wa yutuna zakata, muna cikin masu ba da zakka. Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, mu ma mun imani da ayoyin Allah. Saboda haka mu ma mun zama yan aljanna, kan ma mu hana da kanmu, ba sai mun bi Muhammadu ba, ba sai mun yi musulunci ba. Sai suka kama murna. Ashe su ma murna za ta koma ciki. Sai Allah ya saukar da aya ta gaba.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Qul ya ayyuhan nasu.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم. يا أيها الناس إني رسول الله إليكم.
Sai ka kawo ta.
يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن به
Yu'minu billahi wa kalimatihi.
الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوا.
Sai ya kawo ta.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوا النور.
Ya yi ɗan gari. Aha. Sai ta zo.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو
Aha.
Allahu akbar, Allahu akbar. Na faɗa muku kowane alaramomi kamar kwamfuta ne, sai suna haɗawa da me? Sai ana haɗawa da browsing. Saboda haka aka yi browsing, aka yi browsing, sai ayar ta zo. Waɗannan ayoyi da aka karanta guda biyu, kowace darasi ne mai zaman kanta. Lokaci ya yi, maganin kar a yi kar a fara. In Allah ya kai mu gobe za mu tashi a kansu. Mun ce Yahudawa da Nasara sun kama murna, sun ce su ma sun shigo ko? To ba su shigo ba, za ku je inda aka fidda su. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. A saurara, yanzu ake tunatar da ni, gobe in Allah ya kai mu za a fara tafsirin mata. Za a fara ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12. A Maitama ne za a fara, a Nile Street, a Maitama a Nile Street. Ba a nan ba ne. A ina za a fara? A Nile Street. Waɗanda ba su ji ba su isar da wanda ba su ji ba. A Maitama Nile Street, kusa da police station, akwai babban sabon masallaci na Juma'a wanda wasu bayan Allah su sanata da singu Sanata Adamu Aliero suka gina, da wasu bayan Allah suka haɗu suka gina. A nan za a fara ƙaddamar da tafsirin mata gobe in Allah ya kai mu. Ina fata an fahimci wannan. Akwai kwanakin da za mu dawo nan masallaci, za mu sanar da jama'a daga baya saboda kawai samu confusion. Amma dai gobe in Allah ya da za a buɗe a Maitama a Nile Street, kusa da police station, sabon masallacin Juma'a inda Abdulrahman Izala Salanken Juwa yake yin tafsiri da yamma. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.